Ta tabbata maɗigon Momee Gombe da Mima. Yaran Chef Safmar huɗu da aka sace sun shaƙi iskar 'yanci. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana, ƙaramin magana ta zama babba, domin kuwa an tabbatar da cewa Momee Gombe da Mima tabbas sun yi maɗigo. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka fara yaɗe-yaɗe da kuma yamaɗiɗi da labarun, inda aka yi ta jita-jita kan cewa ana zargin su Momee Gombe da Mima na cuɗanyan ma'aurata, wanda kuma hakan haramun ne a musulunci, babban zunubi ne neman mace da mace. To sai dai a halin yanzu fa maganganun da suke ta fitowa ta tabbata cewa Momee Gombe da Mima lalle sun yi wannan mummunan alaƙa, wanda abin da ya faru ta kwaɓe musu ne suka tona wa kansu asiri duniya ta ji. Wanda haka ne saka irin su 'yan daudu da sauransu suka dinga maganganu a kai a TikTok da ma sauran 'yan TikTok ɗin da suka yi alawade da wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku abubuwan da aka fara tattaunawa a kai. Amma kafin nan ku daure a mana subscribe.
A gurguje dai, bidiyon Momi ya fito na lesbian. Duk mai buƙata, ga lamba nan akan account ɗina, ka ɗauka kai mun magana ta WhatsApp ka biya ni in tura maka. Momi tana siɗar wadda take cewa ƙanwata ce, tana ta siɗa, guri ya buɗe, ta gwale, tana ta abin da bai dace ba. Wallahi karu wannan in dai ba ku fasa lesbian kuna tozarta kanku ba, kuna kaskantar da kanku, kuna lesbian da junanku, bidiyon ku na fitowa ba, wallahi ba mu fasa tura gayu ba. Duk wanda bai ga bidiyon update din Momi ba tana lesbian, ga lamba nan, ka shiga kan account ɗina ka ɗauka ka yi min magana ta WhatsApp, ka biyo ni ta WhatsApp ka biya ni in tura ma bidiyon Momi tana lesbian, ita da wadda take cewa kanwarta ce. Ban gudu ban sharu wanda yake gudu, tura muku zan gayu, saboda wannan rashin auren masifa ne, ga kuma sanyin aka kalla a rage.
To shin idan Mima da Momee Gombe suna maɗigo, da gindinku suke yi? Kai 'yan social media, kai TikTok, ba kwa tsoron Allah. Momee Gombe, ki fito ki magana, ki ce kina yi, akwai uban da zai hana ki ki kuɗi kuɗinki. Mima ta zauna a gidanki, ta tare a gidanki, me damun su da zo suna gutsuru mai? Har yanzu kin kasa fitowa ki magana, ki musu reply akan zargin da ake yi akan ki. Zargi baya taba kasancewa gaskiya, kuma duk wanda kaga ya furta abu ya fito daga bakinsa, to wallahi yana yi. Idan Mima da Momee Gombe suna yin maɗigo, to abu ne na social media, kuma abu ne yanzu da aka riga da aka saba shi. Matan gaba ɗayansu 'yan maɗigo ne, ɗaɗɗaya ne na Allah da Annabi. Ko kuma kuna nan kuna ta asaran datan ko kuna ta magana akan abin da bai ni abu bai shafe ni ba, bana shiga. Yanzu ma da na fito ne magana, kawai abin ne yawa na ga sai na tara. Oh, 'yan iska magulmata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a TikTok gaba ɗaya, ina ma kowa barka da wannan rana ta Juma'a. To jama'a TikTok, update, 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 update ya fita fa na Momee Gombe. Update ya fita na Momee Gombe da Mima. Yawwa. Na ga sharing din bidiyo na Mima da Momee Gombe. Aka min sharing din bidiyo, ni ma na mata sharing. Ta buɗe baki ta zage ta zagi iyaye na, nace babu komai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, bidiyo ne kuma na yi sharing din shi. Zan kuma yi posting din shi, bidiyo da kuka yi tsirara kina lashe ma Momee Gombe gindinta, na gani. Mai buƙata ya mun magana ta DM, zan tura mishi. Ya mun magana ta DM, zan tura mishi bidiyon nan ya gan shi tsirara. Yan iska tsinanu matsiyata, uban da ya ce ki je ki bidiyo tsirara. Matsiyaciya tsinaniya, ke har kin isa ki kalli tsabagen ina ki ce zaki mun wannan zagin, matsiyaciya yar wala. Eh? Uban da ya ce ku je ku yi lesbian. Kin ga shi yasa fa na ga miki, ni fa wannan harkar bata dame ni ba fa.
Abin da nake gaya miki.
Na rantse miki da Allah. Yan wahala shegu.
Abin da nake gaya miki.
Update ya saku, zan ije muku bidiyon, zan kuma ije muku typing din da ta min na zagin iyayena da ta yi. To ubanki ya da hancin uwarsa, fada da gaskiya ganganci ne, dangin tunturun uwarki. Muna nan muna jiran na mai numfashi da dotata gilin girin me ake cewa kowace burawa ce yanke mun bidiyon nan in gani.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine yaran Chef Safmar guda huɗu da aka sace sun shaƙi iskar 'yanci. A halin yanzu dai wannan dai fitacciyar mai yin abinci a shafukan sada zumunta aka sace mata 'ya'yanta a satin da ya gabata, wanda a halin yanzu an ƙwato su daga hannun 'yan bindiga, inda aka danƙa su a hannun iyayensu. Waɗannan yara dai sun shaƙi iskar 'yanci, sannan kuma gwamnatin Kaduna da tare da taimakon Nuhu Ribadu ya taimaka sosai gurin ceto waɗannan yara daga hannun ɓata gari.
To lalle idanun mahaifiyarsu ya kasance a cike da annuri saboda ganin 'ya'yanta da kuma sauran abubuwa dai da aka tattauna a wannan guri, inda gwamna ma ya yi magana, iyayen yaran ma sun yi magana. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To what we've achieved. As the National Security Officer have just said, in Kaduna State as of today, we don't have one single person that is a captive in Kaduna State. All the people kidnapped in the past. What happened today is as sort of the peace agreement that we made it clear to everyone that by the grace of God, what we are doing in Kaduna will bring lasting peace not only to Kaduna, to the entire Northwest, and by extension the North. They were kidnapped. Some of them were there for about 6 months, some 7 months, some even more than that, because of the peace agreement and because we believe we have to look at both kinetic and non-kinetic approach. But today, this is the result. And of course, I want to make you, everyone here, to understand that these children that were released today, we are not kidnapped in Birnin Gwari local government. They were kidnapped in Chikun local government. But because the peace agreement in Birnin Gwari covers virtually everywhere in Kaduna State, I realized that this time around, like I said, when the incident happened, I called the families, as the father and the mother, when I realized that a lot of people are trying to escalate the situation and politicize the incident. It's not because they really want to identify with the family, but they want to use politics. And what were they trying to achieve? Number one, to now undermine the peace agreement we achieved in Birnin Gwari. That's number one. Number two, to politicize the issue of insecurity. And I made everyone to understand when we did that in Birnin Gwari that politics has nothing to do with insecurity. We should not try to relate the two together. As a government, the major responsibility of any government is the protection of life and properties of the people. Today we are happy. Because of the peace agreement, the office of the NSA quickly intervened and rescued these people. That is to show that the Kaduna model is different from any other model that was done in the past, in line with the global best practice. That's what people have to understand. It's not different from anything. It's global best practice. We have to undergo disarmament, demobilization, and resettlement. And these people, like I said in the past, they were born in those communities. They were known by the people. So I want to seize the opportunity to thank the National Security Advisor because he refused to politicize this issue. He went about doing his own work quietly. And for some people, I want to make it clear that we still have insecurity.
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa ta tabbata maɗigon da ake yi wa zargi na su Momee Gombe da Mima ya tabbata, domin kuwa a hasashe ya nuna cewa har an bankaɗo bidiyon su ma. Lallai waɗannan abubuwa dai su ne suka karaɗe shafukan sada zumunta da kuma baƙin ciki kan irin wannan abu da yake faruwa tsakanin matan Kannywood da matan Kannywood, wanda a halin yanzu maza sun daina burge su sai mata 'yan uwansu. Kana kuma kun ji cewa 'ya'yan Chief Sabbar an kwato su daga hannun 'yan bindiga. Waɗannan yara dai abin tausayi wanda aka sace a jihar Kaduna ya tayar da hankula, inda a halin yanzu dai an je an kwato wannan yara. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ana muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.